Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Idan Ɓera da Sata. Kashi na 5 na marubuciya Maryam Amnur, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Jikin shi ne ya sanyi da maganganun da ta faɗa, amma hakan ba shi yake nufin ta yi mishi ihu a ka ba, sai ka ce wani ɗanta. Kamar shi a ce mace tana mishi ihu a ka, yanzu me za a ɗauke shi in wani ya ji? Ina, ba zai yiwu ba. Dole ne ya nuna mata shi ne shugaba a gare ta. Duk da ya ji tausayinta kuma yana son lallashinta, amma sai ya nuna mata kuskurenta, daga baya sai ya lallashe ta. Gyara tsayuwarsa ya zuba mata idanuwa na ɗan sakanni, sannan ya ce, "To me na kuka? Salon wani ya shigo a ce dukanki nake ko? Daga magana kike ɗaga mun murya kina yada mun maganganu. Watan mun zama sa'anni yanzu ko? Ki faɗa min abin da nake miki wanda ba kya so." Ya faɗa tare da zuba mata ido. Wanda kukanta babu abin da kake ji. Ganin ta ƙi magana ya sa shi jan kwafa tare da juyawa zai bar gidan ma gabaki ɗaya, don zaman gidan ma ya fitar mishi a rai. Ɗaga kai ta dube tare da sa hannu ta goge fuskarta. Ta ce, "Allah ya baka haƙuri. Insha Allah ne maka alƙawarin daga yau ba zan sake shiga abin da bai shafe ni ba. Ba zan kuma zo ina takura maka ba. Wannan ma a rashin sani ne." Daga haka ta wuce ta bar shi a tsaye. Tana shiga ɗaki ta faɗa kan gado ta soma kuka. Ta gaji da halayen Suleiman. Wai da me ta rage shi ne ko me ta yi mishi ne ta cancanta haka a gare shi? Ko mai ta yi ba ta burge shi. Gabaki ɗaya hankalin shi baya gunta, ita kan me za ta yi da hankalin shi zai dawo gare ta su zauna lafiya kamar yadda suke a da? Ko me ta yi ba ta yi daidai ba. Tana cikin wannan halin ne ta ji ƙarar mashin ɗin shi, wanda hakan ya bata tabbacin ya fita. Wato fita ma yayi, bai damu da halin da take ciki ba. Ita kan me aka yi wa Suleiman ɗinta ne daga baki ɗaya canja halayensa da ɗabi'unsa yanda yake da? Ajiyar zuciya ta sauke ta goge hawayen da ke faman sintiri a fuskarta tare da haɗiye wani malolan abu da ta ji ya tsaya mata a maƙoshi. Girgiza kai ta soma yi tana ba kanta haƙuri kan ba za ta sake zubar da hawaye a kan shi ba. Tunda haka yake son rayuwar aurensu ta kasance babu damuwa. Ta yi alƙawarin insha Allahu ba za ta sake takura mishi ba ko damun shi kamar yadda ya ce. Ba sai ya sake ganin ta damu da shi ba ne har zai tsaya wulaƙanta ta? Ko kaɗan ba ta son wannan zama, amma ya ta iya tunda abin da yake so kenan. Za ta zuba mishi ido ta ga iya gudun ruwan shi. Tashi ta shiga toilet ta wanke fuskarta tare da nufar kicin. Ta zuba abinci ta koma falo ta zauna ta soma cin abincinta kamar ba abin da ya faru. Dan ta lura idan ta ce za ta saka damuwar Suleiman a ranta, to baƙin ciki ne zai kashe ta. Shi ko a jikinsa, don ko yau ta faɗi ta mutu aure zai sake, don haka ita ce da asara. Tunda zaman da yake son su yi kenan, babu damuwa, za ta bi da shi a yanda yake so. Tana gama cin abincin ta maida plate ɗin kicin ta wanke hannunta ta koma ɗaki ta ɗauki wayarta ta fito falo. WhatsApp ta shiga ta soma duba messages tana mai da reply. Number mai takalmin da ta ɗauka ranar nan ne wanda ta tura mata sallama amma ba ta online, sai ta tura mata saƙo. Reply ta mata da amsa mata sallama, typing ta soma yi mata. "Na ɗauki number ki ne a Facebook. Na ga kin yi posting ɗin wasu takalma wanda gaskiya sun min. Shi yasa na ɗauki number ki domin ina so." Ta tura mata tare da zuba masa screen ɗin wayar da ke nunin ana typing ido. Can saƙonta ya shiga kamar haka: "Okay, wanne a cikinsu kenan?" Tura mata screenshot ɗin takalman da ta yi tare da rubuta, "Waɗannan nawa suke?" "28,000 ne waɗannan." "Wai kuɗin su kenan babu ragi? Kuma ya za na samu? Ina Jos." Ta tura da, "Ina fatan Allah ya sa ita ma a Jos ɗin take." Sai dai kash, addu'ar ta bata karɓu ba. "Su kenan kike so ko da wani abu da kike so? Kuma kar ki damu, za a sa miki shi a mota ne har inda kike za su iso." Shiru tai tana tunanin yadda za ta faɗa wa Suleiman Ya bata kuɗin takalman ta tura. Dan ba tun yau ba ya hana ta shirgin kayan online. Amma kuma gaskiya takalman sun mata. Ina ma a ce suna nan da kawai za ta je ta amso abinta. Amma yanzu kan ba lalle ba ne ta samu don Suleiman ba zai yarda ba. Amma sai ta yi typing, "Ki yi haƙuri sister, na ɗauka kina Jos ne. Amma gaskiya ina tsoron kasuwar online ɗin nan. Dan sau biyu ana cinye min kuɗi. Kuma banda ma wannan kuɗin sun yi min yawa. Amma kar ki damu, ki yi saving ɗin number ta, duk sanda na samu kuɗin zan miki magana." To ba damuwa. Namu ba irin nasu ba ne don an sha siyan kaya daga wani gari zuwa wani gari kuma muna aika musu kayan su lami lafiya. Ba ma nan gida Najeriya kaɗai ba. Muna da customers daga ƙasashe irin su Chad, Cameroon da kuma Niger. Kuma kin san komai akwai nagari da kuma ɓata gari, wanda kuma su ne suke ɓata mana suna. Amma mu kan guarantee ne, ba ma wannan harkar ba da sauran harkoki da muke yi, don babban shago ne da mu kuma sananne. Eh, haka ne, maganar ki gaskiya ce, amma ni dai yanzu kuɗi na bai kai ba. Amma duk sanda ya cika zan tuntuɓe ki. Ta tura tare da fita daga gurin. Tana gama tura reply ta koma tare da duba sauran saƙonni. To ki faɗa min sunanki sai na yi saving. Za ki dinga ganin ire-iren kayayyakin mu muna yin posting. Zubaida ta tura mata tare da sauka daga online ɗin don ta soma jin bacci. Shi kuwa ɓangaren Suleiman, ko da ya fita gidansu ya nufa wurin matar mahaifin shi da ita ta riƙe shi tun yana ƙarami, don mahaifiyar shi wurin haihuwarsa Allah ya mata rasuwa. Matar mahaifiyarsa ce ta riƙe shi ta haɗa shi da ‘ya'yanta biyu, Kamis wanda shine babba, sai Auwal da Jidda wacce ta kasance ita ce auta, ta riƙe kamar ita ta haife shi. Sau tari mutane na ɗaukan ita ta haife shi ma saboda irin riƙon da ta yi mishi. Sosai ta riƙe shi tsakani da Allah, tana nuna mishi soyayya da kulawa kamar sauran ‘ya'yanta. Wanda a yanzu take cin moriyarsa. Domin abin da Suleiman ke yi mata ko ‘ya'yan da ta haifa ba sa yi mata. Sosai yake kula da ita tamkar mahaifiyar shi. A duk wata sai ya mata siyayyar kayan abinci su madara, Milo da sauran kayan masarufi. Sai kayan miya da kullum sai ya ba yaron shi da ke kai mishi cefane ya kawo mata gida. Shi ke riƙe da gidan tun kafin rasuwar mahaifinsu. Bayan rasuwar ne da aka raba gado na yara domin duk sun girma sun yi aure. Ya so ta zauna da su, amma sam ta ƙi, don a cewarta ba za ta iya barin gidan ta ta zauna da surukai ba. Ba yanda bai yi da ita ba, haka sauran ‘yan uwan shi sun gwada, amma kalmar ɗaya ce. Duk ta aurar da yaranta daga autarta har mazan kowa na gidan auren shi. Ganin zamanta ita kaɗai ne ya sa su yanke shawarar ɗauko mata wacce za ta zauna da ita, ta riƙa kuma kulawa da ita. Zainab ‘yar ɗan uwanta da take garin Zamfara wacce ta kasance takwara a gunta suka ɗauko mata. Yarinya ce mai hankali da nutsuwa, ga girmama na gaba da ita. An sa ta a makaranta wanda a yanzu tana SS2. Takwararta na jin daɗin zama da ita sosai, take taimakawa mahaifiyarta. Kama daga wanke-wanke da ayyukan gida, duk ita take yi. Suleiman ko da ya isa bai tarar da Inno a gida ba, sai Zainab da ke tsakar gida tana wankin uniform ɗinta. "Ya sannu da zuwa," ta faɗa tana tsoma hannayenta a bokitin wanki. Sai da ta ɗaure hannunta ta fito da shi ta goge. "Lafiya, Inno ba ta nan ne?" "I, ba ta nan, ta je gaisuwa." "Gaisuwa me kuma ya faru?" Ya jefo mata tambayar tare da neman wurin zama. "Rasuwa aka yi, Baba Laraba ce, wai an kawo mata saƙon mutuwa daga can ƙauyensu, shine ta je gaisuwa. Amma yanzu za ta dawo don ta ce ba za ta jima ba." Ta faɗa tare da jawo hijabin da ke kan igiya ta sa tana mai ɓoye ƙafafuwanta da suka yi jirwaye. "Okay" kawai ya ce tare da cire wayarsa daga aljihu ya soma latsawa. Ita ko Zainab gabaki ɗaya ji ta takura. Kunya ce ta rufe ta, ji take kamar ƙasa ta tsage ta shiga. Sam bata kawo zuwan shi a wannan lokacin ba.
Wannan kunyar har ina? Gyara zaman hijabin da ta tare da tsuguna ta ci gaba da wankinta. Can ƙasar ranta kuwa kamar ta ɗora hannu a ka ta fasa ihu saboda takaici. Yanzu me yaya Suleiman zai ɗauke ta, ƙazama ko me? Sallamar Inno a bakin zauren gidan ne ya jawo hankalinta, ta tashi ta karɓi jakar. Tana mata sannu da zuwa. Suleiman shi ma ya faɗa sannu da zuwa tare da miƙewa yana ƙara faɗaɗa annurin fuskarta. Ita ma annurin ne a fuskarta tana cewa, "A Suleiman, kai ne? Eh, na zo ba kya nan. Wallahi na je wurin Laraba ne, an mata rasuwa a ƙauye, to gobe take shirin tafiya. Shi yasa na je ne mata gaisuwa." Ta faɗa tare da buɗe labulen ɗakin suka shiga. "Allah ya ji ƙan musulmi," ya faɗa yayin da yake yi wa kansa masauki a kan kujera. "Ya kuke, ya iyalin naka?" "Lafiya lau alhamdulillah, ta ma ce a gaishe ki." "Masha Allah, ina amsawa." Daga haka kuma suka shiga hira irin ta tsakanin ɗa da mahaifiya. Zainab kuwa na ganin sun faɗa ɗaki ta zo ta ɗebi ruwa ta shiga wanka. Tana fitowa ta shiga ɗakinta da ke kusa da na Inno, wanda ya kasance na Jidda ƙanwar Suleiman kafin ta yi aure. Mai ta fara shafa kafin ta fito da kaya, riga da zani launin ja mai ratsin baƙi. Ta shafa powder da lipstick ta shafa tare da ɗan fesa turare. Jujjuyawa ta yi a gaban madubi tana ƙarewa kanta kallo. Murmushi ta yi tare da yabon kyawun da ta yi. Tunanin Yaya Suleiman ne ya faɗo mata a yanayin da ya shigo ya same ta. Jikinta ne ya yi sanyi, ta soma tunanin kowane irin kallo zai mata. Allah ya gani tana bala'in son Suleiman. A kullum da son shi take kwana take tashi. Ganin farko ta faɗa soyayyarsa ba za ta manta ba lokacin da suka je musu Zamfara ziyara. Da shi da Inno da Auwal da kuma Jidda. Lokacin bata kai ma yanzu girma ba. A lokacin burge ta yake yi. Bata tashi gane soyayya take mishi ba sai da ta zo Jos. Tana ganin girmawarsa a koda yaushe. Nan ya ajiye zuciya ta sauke. Tana mai ba kanta tabbacin za ta same shi. Hijab ta ɗauka ta saka kafin ta nufi ɗakin Inno. Guri ta samu ta yi kanta mazauni kusa da Inno tana satar kallonsa ta gefen ido. "Har kin gama wankin kenan?" Inno ta jefo mata tambayar. Kanta kawai ta gyaɗa mata. "To kawo yayanki abinci mana in akwai." Ta ƙare zancen tana mai jan flas ɗin shayi da ke gefenta ta dire mishi a gaban shi. Da to ta amsa ta tashi tana satar kallonsa. Carab idanuwan suka sarƙe cikin na juna, da hanzari ta rusunar da idanuwanta ƙasa. Amon muryar Inno ce ta tsayar da ita inda ta ce, "Ɗan ɗauraye masa kofin nan." Ta yi zancen tana miƙa mata kofin. Karɓa ta tare da ficewa ta je ta ɗauraye. Sannan ta dawo. Inno ce ta amsa tare da zuba mishi shayi a ciki ta tura mishi gabansa. Zainab kuwa kicin ta shiga ta haɗo mishi abincin a plate ta kawo ta ajiye a gabansa kafin ta koma ta kawo mishi ruwa. Ta koma gefen Inno ta zauna lokaci zuwa lokaci tana ɗaga kai tana satar kallon shi. Shi kuwa ko a jikinsa wai an mintsini kakkausa. Ɗauke kansa ya tamkar bai san da wanzuwarta a cikin falon ba. Ilahirin hankalinsa ya mayar kan Inno da take bashi labarin rasuwar da aka yi wa Baba Laraba. Suna cikin hirar ne ya Kamis ya shigo, wanda shi Suleiman ke bi. Kankace mai gidan Inno ya cika da samarin gidan. Dan zuwan Kamis ke da wuya Auwal ma ya shigo. Aka soma hira abun gwanin ban sha'awa. Kai ba za ka ce ‘'yan uba ba ne. Ko da lokacin sallah azahar yayi kowa tashi ya ɗauro alwala, Suleiman ya ja ta sallah a nan cikin gidan. A taƙaice Suleiman a gidansu ya yini. Dan ko sallar isha'i ma a can yayi kafin ya soma haramar tafiya gida. Nan suka yi sallama da ‘'yan uwansa da kuma Inno. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.